Ku yi haƙuri. Na kira shi za ku ga shi.
To. A ni dole sai mun to sai na ji ka. To. Saboda haka ne. To, na gode. Eh, haka ne, haka ne.
Malam, ka yi magana.
A tsohon manaja, me zan gani wannan? Ya za ka zo ka tara mun yan iska cikin gidana nan ofis ne? Har ka tara mun yan iska cikin gida?
Stop, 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 stop. Ka gane waɗannan? Tsofaffin ma'aikatan ka ne. Sun tun suna min zanga-zanga ta limana kafin su zo su min zanga-zanga ta tashin hankali. Shi yasa na ɗungumo su gabaki ɗayansu muka taho gidanka ba dan koma dan ka warware musu zare da abawa abin da yake tafiya dangane da haƙƙinsu. Suna tunanin haƙƙinsu yana gurina, shine na ɗauko su ka gaya musu haƙƙinsu baya gurina, ni ma haƙƙina yana gurinka, don haka sanar da su ga su.
Idan ya muku bayani, to ya taimake ku ya gaya muku. Idan kuma bai karanta muku yadda muka yi da shi ba, to ina na kan bakana zan sake nanatawa. Maganar haƙƙi na hana, na cinye, na zauna a kai.
Ku je ku ɗau mataki. To kun ji ko? Kun ji ko? Haƙƙin ku, ma'ana haƙƙin ku na kamfani a matsayina na wakilin na zo wajen wakilinmu gaba ɗaya ya gaya muku ya ce haƙƙin ku ina gurinsa.
Kai.
Baya guna ko?
Kai.
Ni ma nawa na bawa Ubangiji.
Kai, ka ba hankali, ina da kyakkyawar alaƙa da hukumar 'yan sanda, ka ba hankali.
A ni kuma ba ruwa na ai na baka da Allah, na kawo su ne ni tsakanina ne da kai, tsakanina da Allah ne, don haka kuma ku nemi mataki a gurin. Kuma ya baka tafi ba.
Ya rage naku.
Magana haƙƙin. To.
Kan magana haƙƙin. Wa kai magana.
Alhaji, ka ba su haƙƙinsu, ka ba ni haƙƙinsu in ba su?
Haƙƙinku yana guri na, ni na hana.
To kun ji ko? Kun gamsu? Kun gamsu. Allah ba mu alheri.
Yanzu Alhaji a muke cikin
Akwai wata magana ko akwai mai tunanin zai kai?
Dakata, wai.
Na ce akwai mai tunanin zai ɗaukaka ƙara cikin
Dakata, dakata. Ya bari ga Allah. Ga Allah. To mu ma gaba ki mun barwa Allah. Kawai Allah isa. Kawai tunda Allah isa. Allah za ka ga sa kai yau. Za ka ga sa kai yau.
Ke Lawisa, ke ma kin haƙura? Lawisa tasku. Shasha. Ban ke banda ma ke da ya kamata a ce kin mun gyaro ta, mun saito ta, mun daidaito ta.
Salamu alaikum. Na gajiya. Mama Musa, na gajiya. Muna nan lafiya ya himma. Madalla. Da Allah gunka na zo. Yawa. Akwai wani ɗinki da na taɓa yi ma magana ran nan na gaishe ka ce mun ku kuke. To, akwai yayana ya ban shadda za a ɗinka, sai na ce to amma ni ina da aboki mai ɗinki yana ganin kamar ba ku zan ka kuɗin kamun ba. Sai na ce ba ni shadda zan kai ɗinki, ya ce a'a. Na ce to shikenan zan kamar kalar ɗinkin ma ya gani don ya ba ku in nuna masa cewa ku za ku yi min ɗinkin nan. Shine nake son dan Allah ka ban shaddar, idan ka bani zan je in gwada mar za ku ɗinka min irin ta.
Ok, na gane shi, ina zuwa.
An Musa aiki. Ya jama'a. Alhamdulillah.
Ya kake so a yi da shi?
So nake zan tafi da su sai in dama da su.
Wai wannan din? Amma abin da nake so, ka san ɗinki kayan amana ne. Idan mutum ya kawo maka ya yarda da kai ne, shi ya sanya ya kawo maka domin ka yi mashi. To amma ka san kayan ɗinki na amana ne.
Ni zan gaya ma amana, duk mutumin da ya baka na san ni ma ai amanar ka ba.
Kuma duk wanda ya ci amana za ta ci shi.
Amma to ka san wani abu, bari in cire wandon sai in baka riga.
In karɓi haka da kai har wandan man zaka ban, saboda ina son kasan wandan za a yi masa sarfani.
A'a, ba zan baka da wandon ba, saboda rigar kawai ake.
In kai mun aikin sama, wandan kuma ya yi mai aikin ƙasa. Billahi lazi ba matsala, ba zan ma haka ba. Haba. Ya za ka fitar da ni kunya ni in zo ma wani ba na ta Musa an jima.
Da jima.
Na san shi, muna haɗuwa da shi ne can bakin gate.
Muka ba shi riga da wando na mutane.
Ai abokina ne, bai da matsala.
So kin fahimci dai irin san da nake miki ko?
Sosai ma kuma ni ma ina son ka.
Kuma na san ba wani sai ni.
Sosai ma kuwa, inda akwai ai da ka gani.
Gaskiya ne. So ina so in tabbatar miki da cewa ina ƙaunar ki ba don komai ba, domin in za ka so mutum ka so shi da abu biyu ko uku. To, amma ina ganin ba ki damu ba ko?
Ba komai.
Kuma cikakken so shine idan wani abu ya samu masoyi ya gaya masoyi dan uwansa.
Haka ne.
Shine so. To akwai tafiya da ta kama na bakatatan, kuma tafiyar ta dole ce, kuma na ga bai kamata a ce na tafi ban gaya miki ba. Ina so zan tafi Switzerland ne jibi. Da gobe nake so in tafi, to amma saboda akwai wasu 'yan abubuwa da nake so in yi handling shine na bawa jibi, saboda kin ga yanzu ma kaikayi nake dan ji haka kaɗan. To akwai inji a Switzerland da yake dan so samun jikina haka.
Susa. Kana jin daɗin.
In na je zan ɗan yi kwana biyu, akwai mai mun tausa, akwai mai mun susa, akwai kuma mai ɗan ɗauka ta haka ɗaya.
Kaga idan muka yi aure duk ni zan dinga maka.
A confirm, exactly, confirm. Amma to ya za in tabbatar da kina so na?
Yanzu baka tabbata ina son ka ba? Ka taɓa gani na da wani muna soyayya?
Eh. Eh, haka ne. Sai dai wani da na gan ku, amma kin ce min mai gadin gidanku ne ko? Wani dogo haka tsanwa tsanwa.
Kana jin daɗin.
A sosai.
Ina son motar nan ta.
Eh, ai wannan a motoci na ma ban cika hawanta ba, don a wannan ita ce koma baya ta fi shekara 4 ma ban hauta ba. Kaji na bari suke hawa kai su wasa. Yau na ce to a wanke ta dan hauta kan. Bare.
Yanzu ka tafi ka bani? Zan yi missing ɗinka.
A ni yi missing ɗinki ne ma confirm.
To ba gashi za ka tafi ka je ka nemi wata ba?
Ah, no. Ne haka ai is very dangerous ko?
Allah kiyaye hanya.
Ai.
Me too.
Me too. Me too.
Bye.
Bye. Bye.
Bye. Yanzu da motar gidanmu za a zo ana mun ƙarya. Wai zai tafi ma Switzerland a je a gyara mishi farce. Allah ya kyauta.
Haba dan Allah dan annabi. Ya za a kai man wannan abu? Wannan wani irin wulakanci ne. In ɗauki ɗinki in baka girma da arziki, amma wai in je in ga ɗinkin a jikin wani. Haka ke yi?
Malam, dan Allah ka yi haƙuri, aka sini aka samu, amma da an jima zan anso maka kayan ka yi haƙuri.
In ɗauki ɗinki in baka, ni ma fa ɗinkin nan wani uban gidana ne ya bani ya ce in kawo, kuma in so in kawo in je in ga ɗinki a cikin wani. Haba da Allah.
Me ke wura malam?
Wai wannan bawan Allah in ɗauki ɗinki in bashi girma da arziki, amma in je in ga ɗinkin a cikin wani. Gobe zan ƙara kawowa?
Sai da na gaya maka dama wannan kayan ka bada su inda kan zo na ce mishi.
Yanzu abin da nake nufi, ka yi haƙuri ko za an so kayan nan, ka yi shiru kawai da magana shi ke.
Dama haka za ka ce.
Allah bai, Allah bai.
Haba da Allah.
Ya haƙuri, kawai sai bayan sallar lasa. Zo ka kira ka za a so.
Kai za ka an so min? Ta ƙare. Wallahi in na zo ba a kawo ba sai an gani.
Ka yi haƙuri, ya Wannan ai wulaƙanci ne.
Shikenan ta ƙare kawai.
Me ne wannan? Me ne wannan?
Yanzu dai abin maganar nan kawai.
Ai sai da na gaya maka dama.
A'a, kawai abin maganar nan da an jima na an so kayan nan shikenan kawai ta wuce. Kawai ta wuce abin maganar.
Kawai a zaki, a zaki ba kake so.
Ka ba kan mutane a banza a
Ai haƙuri, yanzu dai za a so kaya da anjima, magana ta wuce, ba sai ka tsaya kana wani daga magana
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, kaga dai na gaya maka lokacin da zai zo zai sa ka je ka so mai kayan shi.
Za a so mashi, magana ta wuce kawai.
In yi zo ba ka so mai kayan shi.
Na ga mai.
Ka so mai kayan shi.
Za a so mashi kayan shi. Kai.
Aikin san wato shi so idan ya riga ya haɗu ya zama aka zama ɗaya, to kuma dabin da wani zai sai da izinin wani. To shi saboda haka so nake sai kin bani izini na sako gurin da za a ci kayan alatu sai na sako. Allah ya saka miki da alheri. Waɗannan su ne alamomi da suke tabbatar mun da su. Akwai ƙauna kuma akwai su a ciki. Kai ka kai ka kai. Amma sai yau na daɗa tabbatarwa ke kin ƙware kuma kin shahara wajen girka kaza ta yi lugub. Kai! Yawa. Yawa. Na gode Allah. Saboda haka ita soyayya wata aba ce wacce ba duma duki ne ki gane ta ba. Saboda haka yawa. To saboda haka.
Abale. Ya. A'a, Allah bai. Kada mutum na kai kuma cikin nishaɗi ake ya gani.
Ya Allah bai, cikin annashuwa nake da farin ciki.
Ai ka ji wai mutumin ga a cikin nishaɗi yake.
To ai Samira ce za ta yi birthday a yau.
Ka ji wai birthday za ta yi budurwarsa.
Eh?
Yarinya da duk duniya
Eh.
akan ta Allah bai sai dai in mutu.
To me kake so ai ma?
Shine na
Soyayya gaman jini ce ni da ke masoyiya ta, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Soyayya gaman jini ce ni da kai masoyina, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Gimbiya sarauniya gunki nake rawata, in ina tare da ke komai zan fahimta. Gaskiya tarayya da ke na zamo ɗan gata, a cikin jinin jikina kika samu hanyoyi.
Gaskiya zuga gare ni karkayo masoyi, a gare ni don kulawa kullum kana yi. Karkayo nisa da ni don kuka kar na yo, in ka bar ni hankali na za ya saki hanyoyi.
Gaskiya aure da ke ne.
Idan ya riga ya haɗu ya zama aka zama ɗaya, to kuma da da wani zai sai da izinin wani. To shi saboda haka so nake sai kin bani izini na sako wurin da za a ci kayan alatu sai na sako. Allah ya saka miki da alheri. Waɗannan su ne alamomi da suke tabbatar mun da su. Akwai ƙauna kuma akwai su ake. Kai ka kai ka kai. Amma sai yau na daɗa tabbatarwa ke kin ƙware kuma kin shahara wajen girka kaza ta yi lugub. Kai! Yawa. Yawa. Na gode Allah. Saboda haka ita soyayya wata aba ce wacce ba duma duki ne ki gane ta. Saboda haka yawa. To saboda haka
Abale. Ya.
A'a, Allah bai. Kada mutum naka yau kuma cikin nishaɗi ake ya gani.
Ya Allah bai cikin annashuwa nake da farin ciki.
Ai ka ji wai mutumin yau a cikin nishaɗi yake.
To ai Samira ce za ta yi birthday a yau.
Ka ji wai birthday za ta yi budurwarsa.
Eh?
Yarinyar da duk duniya
Eh.
akan ta Allah bai sai dai in mutu.
To me kake so ai ma?
Shine na zo Allah bai abin shawara.
Ni kawai ka ƙyale ni.
Ke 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 ke.
Ka rabu da ni.
Me yake faruwa?
Kawai na ce kar ka zo kusa da ni.
Me yake faruwa?
Kawai ka mana faɗa rijiyar nan kawai ni dai na mutu.
Kin ga me yake faruwa?
Kawai ni na ce ka ƙyale ni.
Kin ga me yake faruwa? Kin ga kallo wannan me yake faruwa? Menene yake faruwa ga mun? Kin ji 'yata?
An ce ba za bani wanda nake so ba kuma kawai in faɗa rijiyar nan na mutu ba.
Akan wannan ne ba za a baki?
Ba za bani wanda Eh.
Wanda yake so ba? Ba za a baki ba. Akan me? Akan me?
Na sani?
In haka ne ke 'yar gidan wane ne?
A gidan Bosho ce.
'Yar gidan Bosho ce ko?
Eh.
To in Allah na ɗau alƙawari, in Allah da zan zo miki da babanki, in Allah da in dai akan wanne.
Ba zai bani ba, ba zai bani ba, Allah ba zai bani
Ki haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri yanzu ba zan je in to da kin ji? Ki haƙuri. Ki kwanta da hankali. Malam Bozo, 'yar ka za ta faɗa rijiya. Yanzu yanzu ta tafi za ta faɗa gadan gadan na tare ta nace to bari in zo in to da kai.
Rijiya?
Rijiya wallahi.
Wace rijiya?
Tana can ɗaurar Malam Sallau.
Mu je. Abu ne. Abu ne.
Ni baba kawai ka ƙyale ni, Allah ka ƙyale ni.
Tsaya zo mana abu. Me ya faru? Haba abu. Haba abu lena.
Ni baba sai na fa.
A a a a a. Indi tsaya ki ji, tsaya ki ji. Haba abu le. Ba dai abu kan nan wuta ba ne?
Eh.
Ba a kansa ba ne?
To ne muke alƙawarin na baki shi. Zan baki shi.
Za ka bani ɗan auta?
Zan baki ɗan auta dawo.
Allah baban baka ban ba sai na dawo na faɗa.
A na ce miki na baki shi. Taho, haba abulina. Taho, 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 ya haƙuri, ya haƙuri. Da ke da ɗan autan. Kin au ke da.
Ga.
Ne. Lafiya da kuna ta bige-bige haka?
La Allah bai kaya ne muka siyo.
Kaya kuka so?
So su muka yi ne Allah bai.
Kaya.
Kai ka tsaya ka gaya ma gaskiya, shi ɗin ma sai kai ma ƙarya. Barin gaya ma gaskiya, wannan kayan da ka gani haya muke. Ka tsaya ka nema ƙarya, me za ka ɓoye mar?
Haya.
Kuma ni ne nake karɓa mana.
Eh.
Dan shekaran jiya ma da ka gani wajen sati kenan, duk kayan da ka gani a jikinmu gaskiya ba za mu ɓoye ma ba, haya muke yi. Haya muke yi.
Gaskiya Allah bai hana muke ruwa.
Yawwa. To da kai ƙarya, duk abin da kai ƙarya, kai gaskiya bai fitar da kai ba, to ƙarya ba za ta fitar da kai ba.
Ai da ban bai taɓa ganin mu da su ba sai yau.
Me?
To, ni da abin da nake so da ku shine da abin da za ku yi ku tabbatar da cewa kun san me kuke yi. Duk inda kuka je ku san inda za ku je kuma ku san inda za ku dawo.
Gaskiya.
Kun gane? Kuma in ban da kuma yanayin da kai da kake aiki a gareji kai kuma kana makaniki, ai ya kamata a ce ɗan kuɗin da kuke samu ku za ku iya tarawa ma ku sai irin wayannan kayan ba sai kun je kun yi aro ba.
Kuma ya kamata ma yalla bai kai mafaɗa saboda wannan askin, duk ran da hukuma ta kama ko irin ku hukuma take nema dama.
Aski.
Don duk ran da aka kama ka, ko ka tafi a robari ko a modarin.
Ni in mai faɗa, ni ba shi da iyaye ba shi da yayye, ni sai yanzu in mai faɗa ba ruwana. Ka gan shi inda gan shi a nan ka bar shi haka.
Wai me yasa wannan askin ya tsone ma ido ne? Ban so kana mu wannan, kada ka sake mu wannan abu. Idan kuma ka sake mu wannan abu da abin zan ban ma binnin ne ta ƙauye.
Da ya ma fi daidai.
Ta yaya za da iyayensa fa yana da magabata.
Ko da yake gaskiya a kuma can ɗin ma dai ka ga ƙila ba rabuwa aka yi lafiya ba.
Ka gani to
Zan aske Allah bai ai.
Gaskiya ne.
Allah shi kiyaye in ka
Kan ma ka aske.
Zan aske
ake ruwanka in baka ake ma ruwanka.
Kan ma ka aske.
Mun gode Allah bai.
A to.
Mun gode.
Bara mu je.
Bara mu Allah bai.
Sai kun dawo. Sai kun dawo. Allah shi kiyaye hanya. Babu abin da ka aje a nan suka fita.
A wai saboda oga, oga ne.
Babu abin da ka aje. Eh, je ka. Eh.
Abale. Ya.
A'a.
Allah bai.
Kada mutumin naka yau kuma cikin nishaɗi ake ya kai ne?
Ya Allah bai cikin annashuwa nake da farin ciki.
Ai ka ji wai mutumin ga a cikin nishaɗi yake.
To ai Samira ce za ta yi birthday a yau.
Ka ji wai birthday za ta yi budurwarsa.
Birthday. Eh?
Yarinya da duk duniya
Eh.
a kanta Allah bai sai dai in mutu.
To me kake so a yi ma?
Shi ne na zo Allah bai abin shawara.
To, ni da abin da na san ana yi mai birthday shine idan mutum yana birthday za ka iya kai masa kati, za ka iya saya masa cake.
Me yake Allah bai?
Cake man irin wanda ake yankawa a gurin birthday ɗin.
Eh na gane, na gane.
To shi
Ran nan ai aboki na ja ni fatan wani abokinsa mun je na gani an yanka abu.
yau eh shi. Dan kuma za ka iya saya mutum agogo, turare da sauransu idan mutum yana birthday. Ni iya kawai abin da na san ana yi ma mai birthday kenan.
Ba wani abu da zan ƙara.
Kaga ba ka tsaya kana ɓata lokacin ka ba kana ba shi shawara, abin da kaga za ka iya yi ka yi. Ita wannan rayuwar fa ba zai yiwu ba a ce lalle ilalla abin da baka da halinsa ka ce sai ka yi. Shine za a ga mutum ya shiga cikin wani hali na rayuwa, mugun hali. Abin da baka da shi ka ce sai kai, ko kuma abin da wani yake da shi kai ma sai ka yi irin nasa. To yanzu abin da nake so da kai kawai ka je kai mata fafa.
Shi ne ni ma abin da na gani. Wace irin fafa?
Ka ɗibi mutane kawai su don ka je ka sai mata wani ket ko wani abu ka jera waye san kai kai. Amma a ganka ka yi zuga, duk mutumin da ya ganka ya ga cewa lalle wannan a tafiye kake, a tsaye kake, amma ka zo wani normal kana wani abun nan.
Ya fafa ka ce ba, ya ƙarya.
Yayi.
Ka fi so ya je mata ƙarya kenan kai?
To mutum yanzu, mutane yanzu gaskiya suke so.
In gaskiya mutane suke zo wa'azi ma ba ya ishe mu izina ba. Da muna jin gaskiya za a gan mu a wannan
Ban shawara ya za a yi, ban shawara.
Kawai ka je ka ɗibi mutane kawai ku je abin nan.
To ya za a yi, ka san kai ne amini na. Tun ƙauye ka sani ban da wani abin yi in ba kai ba. Kuma ga sha Allah ya kama cikin birni. Ni ya kake ganin na yanzu?
Kawai ka je ka ɗibi mutane kawai ku tafi.
Yawa da kake ganin na?
Duk wanda ka samu kawai in dai ka ga yayi kwalliya a hanya yana tafiya ce ne wani rakani sai ku je.
Na gaya mata abokaina ina ni su Akon da P Square da abokaina ne na America.
Ikwe.
Akon.
Eh?
Akon.
Wa?
Akon na America.
Eh, da P Square da abokananka ne.
Eh.
Lalle baka da hankali. To in ba ma haukaci ba, saboda kai wannan aski zaka je ka samu yarinya ka ce mata wai Akon ne da wannan su ne abokananka.
Ai ta yadda kuma.
Kai. Kaga ka ba hankali da rayuwar nan?
Allah bai ai ba wani abu ne ba.
Ba wani abu ne, Allah baka sa'a, je kai abin da
Allah bai.
Ya gwasannin mu dai. Abin da isa na ke so na sanar da kai, Mahamud, ko kuma in ce manaja mai sanin makamar aiki.
Alhaji.
Ina so na sanar da daga yau harkar karatun Zainab ko kuma ɗawainiyar karatun Zainab tawa, ina so ka sa ta a kan teburinka na ofishinka.
An gama.
Duk abin da take buƙata akan harkar karatu na littafi ko biro ko fansir ko katifa ko wani dabin da take so za ta ci na kayan ƙwallon da makulashe, to ina kan teburinka.
Babu damuwa Alhaji.
A cire a bata duk abin da take buƙata.
Kai, amma mun ji daɗi Alhaji. Thank you so much. Thank you so much.
A kaji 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 har da turanci. To wannan turancin kin yi shi a daidai gurin da nake son sa. Allah kuma zan yi haddar wannan turancin dan ta yi min shi kuma na ji daɗin wannan turancin sai ma.
Gaskiya ne.
Eh, na ji daɗin sai ma ɗin nan. Ba komai, na ji daɗin turancin nan. Eh, na ji daɗin turancin nan. Eh, kuma wannan ba komai ba ne. Wannan ai kusan ma ba a ma ɗiga ɗigon ɗan ba. Ke dai ki bari gishiri kama kanka za ta kunna.
Kai, thank you, thank you.
Yagba, yagba.
Ya Alhaji, ina gama na baka Zainab. Na baka Zainab tun kafin su Umma da Baba su sani.
Ka bani Zainab.
Tabbas.
To na baki kaina, duhu kutungurin na baki duhu. Billahi billahi lazi kuma kin bayu. Tunda ta ka bani Zainab kuma ta bayu, kuma ni ma na ba ta kaina.
Ni ma haka.
A bugu da ƙari. Zainab, ka bani Zainab kuma ni ma na ba ta kaina. Ta ɗaga ni ta rinka kwala ni da ƙasa, billahi lazi na ba ta. Allah na baki kaina. Ni zan koma.
Ya Alhaji.
Aikin san wato shi so idan ya riga ya haɗu ya zama aka zama ɗaya, to kuma dabin da wani zai sai da izinin wani. Saboda haka so nake sai kin bani izini na sako wurin da za a ci kayan alatu sai na sako. Allah ya saka miki da alheri. Waɗannan su ne alamomi da suke tabbatar mun da su. Akwai ƙauna kuma akwai su ake. Kai ka kai ka kai. Amma sai yau na Allah kai mu gobe zan turo manaja. Ki faɗi adadin kuɗin da kike so zai kawo. A sake yin irin wannan dabjan.
Ko nawa nake so?
Ko nawa ne za a kawo su?
Allah za kawo. Za kawo.
Na ji daɗi.
Eh, ai wannan shi ne.
A a a a. Za ka iya buɗe?
Ni zan buɗe, zan buɗe. Zan buɗe.
To.
Ai riba riba. Ke ma bari ne miki. Ai tun da kika zuba mun ɗazu, to ni ma na Ya ni na cika shi nake har baki.
Yayi zai cika da yawa.
Cika shi nake har baki. Eh, saboda haka.
To kawo kwalban na ajiye ma ko?
Yawa. In na ƙare wannan fa nan haka zan yi.
Ok, to shi kenan.
Na haka nan zan yi. Ki rinka sha ke, ki rinka sha. Eh, kuma na so a ce na gayyato mai hoto. Muna cin wannan kayan alata ana ɗaukar ma hoto. Allah ku duk san ka kame shi a ofishina, rinka kallon na jin daɗi.
Baka san burki ba.
Da wannan banzarin ya ce daga bata mota, motar mutane daga wanki, soja ne ka ta wanki. Na ɗauke ta na mata banza sha sha sha.
Tai ma me?
Yo ta buga ta.
A'a. Allah ya ƙara. Allah ya ƙara maganin ka kenan.
O abin da zaka ce.
To me zan ce ma, ka ɗauki motar mutane kai ba taka ba? Eh?
Ba budurwa ta bace ba.
To dan budurwar ka ce sai ka ɗauki kayan mutane.
Duk wa yake zuga ni ina ta wannan abu.
Ni nake zuga ka?
Eh mana.
Ni nake, ashe baka da hankali kenan, tunda har wani zai zuga ka kai wani abu. Ai duk mutumin da zai ce wai zuga shi ake yi abu ba shi da hankali kenan. Baka da hankali kenan. Ko? Tunda zuga ka nake. Eh? Da ka je yanzu ta je ta Allah ma ya sa ba wanda ta kaɗe ya mutu.
Ta bubbi gaban motar ya dame ban san yadda zan ba.
Yayi Kyau, yayi kyau, haka ake so. Gaban mota da ya lotse ya lalace.
Gaban mota ya dame.
Allah ya sa injin ma ya buga. Allah ya sa injin ma ya buga.
Oh, fatar da zaka yi min kenan.
Maganin ka kenan ai.
To zira ka kara. Ka bari na gaya ma.
Ka tsaya kulliyomin a rayuwa ba za ka yi wa kanka faɗa ba.
Tashi.
Shi ne ko?
Tashi. Tashi mana. Ana ma magana kana wannan. Tashi.
Shi ne ko?
Eh.
Kai ne ashana ko?
Kai ne ashana.
Wallahi ba.
Shi ne ashana.
Kai.
Shi ne ashana.
Allah bai.
Officer, je kawai da shi.
Allah bai jira dan Allah.
Mi da mu ji.
Dan Allah dan Annabi Allah bai jira. Dan girman Allah.
Idan mun je can station.
Shi ne girman Allah. Allah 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 bai. Ai Allah.
Soyayya gaman jini ce ni da ke masoyiya ta, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Soyayya gaman jini ce ni da kai masoyina, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Gimbiya sarauniya gunki nake rawata, in ina tare da ke komai zan fahimta. Gaskiya tarayya da ke na zamo ɗangata, a cikin jinin jikina kika samu hanyoyi.
Gaskiya zuga gare ni karkayo masoyi, a gare ni don kulawa kullum kana yi. Karkayo nisa da ni don kuka kar na yo, in ka bar ni hankali na za ya saki hanyoyi.
Gaskiya aure.
Ka san burki ba.
Da wannan banza yarinya ce daga bata mota, motar mutane daga wanki, soja ne ka ta wanki. Na ɗauke ta na mata banza sha sha sha.
Ta yi mame.
Yo ta buga ta.
A'a. Allah ya ƙara. Allah ya ƙara maganin ka kenan.
O abin da zaka ce
To me zan ce ma, ka ɗauki motar mutane kai ba taka ba? Eh.
Ba budurwa ta bace ba.
To dan budurwar ka ce sai ka ɗauki kayan mutane.
Duk wa yake zuga ni ina ta wannan abu.
Ni nake zuga ka?
Eh mana.
Ni nake, ashe baka da hankali kenan, tunda har wani zai zuga ka kai wani abu. Ai duk mutumin da zai ce wai zuga shi ake yi abu ba shi da hankali kenan. Baka da hankali kenan. Ko? Tunda zuga ka nake. Eh, da ka je yanzu ta je ta Allah ma ya sa ba wanda ta kaɗe ya mutu.
Ta bubbu gaban motar ya dame ban san yadda zan ba.
Ya yi Kyau, ya yi kyau, haka ake so. Gaban mota da ya lotse ya lalace.
Gaban mota ya dame.
Allah ya sa injin ma ya buga. Allah ya sa injin ma ya buga.
Oh, fatan da zaka yi min kenan.
A maganin ka kenan ai.
To zira ka kara. Ka bari na gaya ma.
Ka tsaya kulliyomin a rayuwa ba za ka yi wa kanka faɗa ba.
Tashi.
Shi ne ko?
Tashi. Tashi mana. Ana wa magana kana wannan. Tashi.
Shi ne ko?
Eh.
Kai ne ashana ko?
Kai ne ashana.
Wallahi ba.
Shi ne ashana.
Kai.
Shi ne ashana.
Allah bai.
Officer, je kawai da shi.
Allah bai jira dan Allah.
Mi da baji.
Dan Allah dan Annabi Allah bai jira. Dan girman Allah.
Kai mu tafi kawai.
Idan mun je can station.
Shi ne.
Dan girman Allah. Allah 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 bai. Ai Allah.
To yanzu me kai kenan? Eh? Na ce me kai kenan yanzu? Ni in banda ma shashinci, na rantsi da Allah wannan yarinyar ita ke bani mamaki. Ya sa ki je kina sauraron wannan yaran, kalli kansa ba. Har amma wai ya je ya shiga cikin gidan su yarinyar nan ya zo na yana fira ita. Ka duba kanka ba. Allah sauƙi.
To in banda ma ita wannan yarinyar, ai abin da ta ɗauke shi ki dahumi da kiki. In ba ki dahumi ba mai ta ɗauke ka? Yauce za ka tafi kana wannan irin wannan abin? Kawai ai ta ɗauke ka a shashasha banza.
Ba kai ke ziga shi ba, kai kake ziga shi ai. Inda ba dan kana ziga shi ba, ba zai yi wannan abun ba. Ya za ka faɗi wannan magana?
Ni ba ni nake ziga shi ba, shi mahaukaci ne shi za a ziga shi, kai mahaukaci ne za a ziga ka.
Eh, duk ba kai ne ka ce min in je in kira wasu ekun ba. Eh, ba ka iya ban shawara.
Kai ni kake gaya wannan magana? Saboda ka je yarinya tema wannan abin shine za ka zo hanni za wai ka ji fa a kaina zai idan kai wasa sai ne ma rashin mutunci wallahi. Ni za ka zo ma dan ka je can gun fati an cimar mutunci za ka zo ni kamar da ni dan iska. Kai baka da hankali, ki da mun ina ne kai. Dan na ce ma ka je gun wani shine za ka zo ka rinka rena mun hankali. Ya renan hankali wannan yaron wallahi.
Ya shi wanda
Eh. Billahi lazi sai ka ga wulakanci dan iska mara mutunci.
Kaga. Wuce, zo ka wuce.
Haka nan ka ɗauko da kan mahaukaci.
Ka gama.
Allah ya isa.
Ka cire min kayana kuma ka dawo min da su dan gashi nan wanki zan yi.
Kaya?
Eh, kayana. Ka cire min kayana wanki na haɗa gasa. Kana ji ko? Je ka, je ka, je ka.
Babban jarar mutunci na.
Je ka mana.
Afiya kurum.
Allah ya isa.
Kai mun da yaron yare na ni.
Kaga. Duk laifin nan, duk maganar fa da ake da laifin ka. Yaron nan da kake ji da gani ka fi shi hankali, ka fi shi natsuwa, ka fi shi tunani. Dan me yasa kai baka irin wannan
Yanzu saboda Allah kai tunani man ka gani, ni kaina shawaran nan ina da buƙatar ba ta ishe ni ba, bari annaba wani in gaya wani gaskiya. Ni ma buƙatar gaskiyar nan nake, ba wani ratsa ni ba.
To wannan dai ni abin da nake so da kai shine gara ma idan kowa kai masa wayo ku koma ƙauye.
Ni zan koma ƙauye? Ai na ga gurin zama.
A tsaya mana. Ku tafi da shi ƙauye tare, in ka je can sai ka bar shi, saboda wannan in ka ce tafi shi kaɗai iskancin shi zai ƙaru, don ba lalle ne koma gidan ba.
Amma dan mara mutunci ka zo ka rinka wani cewa wai wani ne na zuga ka. Ni ma ɗin nan gaskiyar nan ba ta gama isa ta ba, neman ta nake yi, har zan ka tsaya kana wani ɗaukar magana ta banza iska. Gayaɗi zan yi. Ya ɓata rai ya sa ciki na ma ya murɗa mu. Sai ne gayaɗi billahi. Alƙur'an sai ne gayaɗi. Ku bani ne gayaɗi.
Ina kwana.
Zo nan, zo. Haka ake gaisuwa. Yanzu abubuwan da kake gani kana ganin ya dace? Ni na ɗauka ka zo nan ne don neman arziki. Ashe ka zo ka tona ma kanka asiri ne. Me mata za su ma? Eh garu, me mata za su ma? Wannan sana'ar da kake rainawa ita ce za ta sa ka samu abin da matan za su biyo ka. Ba wai kai ka ɗauki kafa ka bi su. Eh, wannan abin da kake yi ba hanya ba ce mai ɓullewa.
Oga, wani abun aka ce na yi?
Aka ce kayi ko ka aikata, ai kai ma ka san kayi.
Oga, yanzu ba a sharri.
Wannan abin fa ka san kayi.
Saboda Allah yanzu ba a ƙaharu. Yanzu oga ba a ganin rayuwa in an gan ku kai da mutum a zo a farraka ku ba a yi.
Wannan fa abin an yi. Garu.
To saboda Allah yanzu ba a sharri.
Sai kai ta ɗaukan motocin mutane kana zuwa kana ƙarya da su, yau kai ne gun waccan, gobe kai ne gun waccan. Me mata za su ma?
To idan na je wajen ta mai nai, dan na je gurin ta hira ne, ni ba namiji ba ne, in ban je gun mace ba gun waza ne.
To me matan za su ma?
Me suke yi? Abinda suke shi za su yi mun.
Yanzu garbu ni kake gaya ma haka?
Allah ya yi sila, kai ne silar da zan ci abinci, za ka rinka cin mutunci na. Duk magana sai ka ce ƙauye, na zo daga ƙauye. To dan me za ka zagi ƙauye? Wallahi duk mutumin da zai zagan min ƙauye yana ci mutuncinsa kowaye. Me za ka yi min? Bayan Allah da ya halicce ni shi zai azarta.
Wai garbu ni kake gaya ma haka?
Ba zan gaya ma ba me za ka yi min, kai za ka azurta ni? Allah ne zai azurta ni. Sai dai sila. Kuma yau idan ka ƙi ni da yini, gobe wani sai ya so ni da kwana. Gari da yawa ma ya baya cin kansa, amma wallahi ba za ka ci min mutunci in ma banza ba. Dan na zo cin arziki gurinka.
Yayi kyau.
Neman abinci ai ba neman tsiya ba ne. Eh?
Ai laifina ne da na ɗauke ka. Dama tun da na ga ka zo simi simi kanka yana rawa, na san ba za mu shirya da kai.
Tunda kaina yana rawa a canza ni ma. Ba kana gyara ba, ka kwance kaina ka ƙara canza ni. Tunda ba a daidai nake ba, ka juya ka canza, juya ka canza.
Ai ka san ba na yin mutum.
Haba da Allah, mutane ku sai ku rinka ciwo mutane mutunci saboda neman abinci hauka ne, ko neman abinci abin iskanci ne. Iskanci za ka yi mun, ga kayan ka nan, ka nemi wani ku yi aikin. Ɗaya iska kurum.
Kada ka ƙara dawo gareji.
Kalla gafara, ni zan tafi.
Ka ga zo.
Na ƙi na zo.
Ka je dan kanka.
Don kanka kai ma. Baka san burki ba.
Da wannan banzarin ya ce daga bata mota, motar mutane daga wanki, soja ne ka ta wanki. Na ɗauke ta na mata banza sha sha sha.
Tai ma me?
Yo ta buga ta.
A'a, Allah ya ƙara. Allah ya ƙara, maganin ka kenan.
O abin da zaka ce min kenan?
To me zan ce ma, ka ɗauki motan mutane kai ba taka ba? Eh?
Ba budurwa ta bace ba.
To don budurwarka ce sai ka ɗauki kayan mutane?
Duk wa yake ziga ni, duk wa yake ziga ni ina ta wannan abin in ba kai ba.
Ni nake ziga ka?
Eh mana.
Ni nake, ashe baka da hankali kenan, tunda har wani zai ziga ka kai wani abu. Ai duk mutumin da zai ce wai ziga shi ake yi abu ba shi da hankali kenan. Baka da hankali kenan. Ko? Tunda ziga ka nake. Eh? Da ka je yanzu ta je ta Allah ma ya sa ba wanda ta kaɗe ya mutu.
Ta bubbi gaban motar ya damage dan ban san yanda zan ba.
Yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau, haka ake so. Gaban mota da ya lotse ya lalace.
Gaban mota ya damage motar mutane, motar.
Allah ya sa injin ma ya buga. Allah ya sa injin ma ya buga.
Oh, fatar da zaka yi min kenan?
A maganin ka kenan ai.
To jiga zira kakka kara. Ka bari, na gaya ma.
Ka tsaya kulliyomin a rayuwa ba za ka yi wa kanka faɗa ba.
Under arrest. Tashi.
Ah.
Tashi.
Ofisa shi ne ko?
Eh, tashi. Tashi mana. Ana wa magana kana wannan. Tashi. Rike.
Shi ne ko?
Eh.
Kai ne Ashana ko?
Kai ne ashana.
Wallahi ba.
Shi ne Ashana.
Kai.
Jira.
Shi ne Ashana.
Allah bai.
Officer, je kawai da shi.
Allah bai jira dan Allah.
Mi da ji.
Dan Allah dan Annabi Allah bai jira dan girman Allah.
Kai, kai mu tafi kawai.
Idan mun je can station,
Dan girman
Shi ne.
ai magana.
Allah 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 bai.
Tashi.
Allah Allah bai. Dan Allah dan Allah bai.
Ba ka tafi ba.
Dan Allah ku haƙuri Allah bai.
Mahmud nawa. Wai me yasa kai ka bani shawara a bayan ɗauka amma kuma ni ba zan baka shawara ka ɗauka ba?
Zainab, ya kike irin wannan maganar? Bai kamata na ganki a cikin irin wannan yanayin ba. Ki sani ina tattare da baƙin cikin kasancewarki matar wani ba ni ba. Kuma hakan ya sa.
Dakata, kar ka manta, ba na son mutumin nan, kai ka tilasta ni, kai ta sa ni sai da na so shi, kuma yanzu ga abin da ya faru.
To amma Zainab, ya kamata ki gane irin soyayyar da nake miki bai cancanta a ce Yau an waye gari kina tattare da wani a matsayin miji ba ni ba, kuma ki ci hankali na zai iya kwanciya.
Haba Mahmud. Kar ka manta istiharan da kace an yi maka. Cewa ni ce uwar 'ya'yanka. To yanzu gashi nan.
To amma Zainab, duk daɗin baki ne wannan.
Mahmud, ka san ina son ka.
Ki gane cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe, ba ki da wata hanya da za ki iya kwantar min da hankali. Kina a matar wani. Saboda haka ki haƙuri.
Dan Allah ka tafi.
Zan tafi na barki.
Wallahi ina son ka Mahmud, in ka tafi ka bar ni ban san yadda zan ba.
To, ka zauna ka yi shiru, na ma magana ka ƙi gaya min me ke faruwa.
Abin ne ba daɗi, ba daɗi.
Me ya faru?
Mun haɗu da baƙar rana.
Ka zauna ka yi shiru, na maka magana ka ƙi faɗa min me yake faruwa. Kuma ka yi shiru ka yi tagumi ka ƙyale.
To ka ji abin da ya faru.
Da aka yi me ya faru?
Kama shi suka yi.
Waye?
Shi ɗin. Ai ni muna zaune kawai na ga an kama shi.
To a garin ya me ya faru?
Na ce me yayi? Wai aka ma ki faɗa abin da wai mutum mun je gaba a faɗa abin da na ga kan na sawunsa tunda an san tare muke da shi. Ni ma a kama ni. Shine na gudu, ashe akwai wani abokin mu can ya gano abin da ya wai kama shi aka yi da wata yarinya, wai yayi mata ciki.
Ciki?
Eh.
To ni babu ruwa na gaskiya a wannan
To ni kuma da na ga an yi haka, sanda aka zo aka danke shi kawai nuna shi aka yi.
Ka ji irin matsalar da nake gaya muku ko? Dama sai da na gaya muku cewa ku yi taka tsantsan da rayuwa. Yadda kuka ɗauko rayuwar nan, kun ɗauko ta da faɗi, kun ɗauko ta da girma, kuna ganin cewa zai kai ku wani wuri, kuma gashi babu inda ta kai ku. Na riga na gaya muku cewa nan ba kamar ƙauye ba ne. Rayuwar birni daban take da ta ƙauye. Kuma duk abin da za ku tabbatar da cewa kun san me za ku yi. Kun gane? Amma duk maganar da nake gaya muku ba kwa ji. Yanzu gashi inda ta kai ku.
Yanzu taimaka mana za ka yi, don Allah ka tashi mu je a je a karɓe shi.
A'a. To yanzu bari ka jin ga maka. Ni wannan magana babu ruwana a cikinta. Ka je ka nemo, ko ka tafi ƙauye ka je ka nemo iyayenku. Ku zo a nemi police station, ku je a gama kes, ko kuma duk yadda za ka yi. Amma dai ni babu ruwana, babu kuma wanda ya ce zo yi mun magana ya ce in je wani wuri, wallahi ba inda zan je.
To ni mun ce kai ne dan kai yayan mu ne.
Ai ƙarya kuke yi. Ku je dai ku nemo ƴan uwanku, amma ni nan na san cewa iya abin da na muku taimako ne kawai, amma babu abin da ya haɗa da ku. Abin da ya sa in je in shiga wani kes ɗin da babu ruwana. Kuma wannan rigar ma ka tashi ka cire mun rigata. Ai ta wuce ko?
In cire?
Eh. Cire mu.
Ba kai ka ce in sa ba ka ban mu?
To shikenan. Kar ka cire bata.
In shiga in cire mu. In shiga in cire maka kawai.
Soyayya gaman jini ce ni da ke masoyiyata, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Soyayya gaman jini ce ni da kai masoyina, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Gimbiya sarauniya gunki nake rawata, in ina tare da ke komai zan fahimta. Gaskiya tarayya da ke na zamo ɗan gata, a cikin jinin jikina kika samu